Yadda mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka kashe masunta 30 a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da kisan fararen hula aƙalla 30 da mayaƙan Boko Haram masu kiran kansu 'yan ƙungiyar IS a yankin Afirka ta Yamma wato ISWAP a jihar Borno. Lamarin da ya faru ne a ranar Laraba 8 ga watan Maris a yankin ƙaramar hukumar Gamboru Ngala lokacin da mutanen galibinsu manoma ne suka fita neman abin da za su ci. An kai harin ne kusa da garin Mugdolo wanda ke kusa da matattarar ƙungiyar Boko Haram ɗin, inda mutanen suka shiga domin kamun kifi da kuma neman itatuwan wuta. Bayan mutane kusan 30 da maharan ƙungiyar Boko Haram suka kashe, wasu da dama sun tsira da harbin bindiga, wasu kuma rahotanni sun bayyana cewa har yanzu ba a gansu ba. Majiyoyin tsaro dai sun ce gwamman mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne masu mubaya'a ga ISWAP ne akan babura suka afkawa dajin inda mutanen suke suka kuma buɗe musu wuta. An ce mutane tara sun samu nasarar tserewa amma da raunin bindiga a cikinsu. Wasu bayanai sun bayyana cewa harin ya biyo bayan gargaɗin da 'yan ta'addan suka yi wa mutanen yankin kan su kiyaye ratsa inda suka yi tunga. Wani daga cikin mutanen da suka halarci jana'izar mai suna Malam Tijjani a garin Dikwa ya yi wa BBC Hausa ƙarin bayani, inda ya bayyana cewa dai mutanen da abin ya shafa su sama da 30 dukansu 'yan gari ɗaya ne. Ya ce a ranar Alhamis ne dai suka yi jana'izar mamatan wanda ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar mazaɓar ya halatta. Malam Tijjani ya ce lamarin da ya matuƙar tayar da hankalin al'ummar garin da ma 'yan yankin baki ɗaya. A cikin wata sanarwa da babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin ƙai a Najeriya, Mr. Matthias Simele, ya yi ta'aziyya da kuma jaje ga iyalan wanda lamarin ya ritsa da su. Wata manuniya ce daga cewa har yanzu ana fama da barazana a yankin wanda aka shafe kusan shekaru 13 ana fama da matsalar tsaro. Ita ma dai gwamnatin jihar Borno da kuma masarautar Dikwa sun yi da harin tare da yin ta'aziyya ga iyalan wanda lamarin ya faru a kansu. Kakakin gwamnan jihar Babagana Umara Zulum Isa Gusau ya ce gwamnatin jihar ta kaɗu sosai da samun wannan labarin. Abin ya bakanta masa rai sosai saboda ya bayyana cewa idan ka lura za ka ga cewa an kwana biyu ba a samu irin wannan lamarin ba. Ya ce nan take da suka kashe mutane 28, daga baya kuma aka kawo mutane shida wanda suka ji ciwo, kuma su ma daga baya dai Allah ya musu rasuwa. A yanzu kuma daga cikinsu akwai mutum huɗu suna asibiti a Maiduguri. Kakakin ya ce dama da daɗewa da sojoji suna gargaɗin mutanen garin da su daina zuwa wajen gari. To amma ya ce babu yadda za a ga laifin mutumin da ba shi da abin da zai ci don ya fita nema. Saboda na farko dai ya kamata a ce an samar da tsaro a ko'ina. Bai kamata a ce kana cikin ƙasarka ba kuma a ce ma akwai inda ba za ka shiga ba, in ji shi. Sai dai babban jami'in bayar da agajin gaggawa na MDD ya kira ga hukumomin jihar Borno da su hanzarta kan yin bincike akan wannan ta'asarar kuma su hukunta wanda aka kama da wannan laifin. Yana kuma tunatar da duka ɓangarorin biyun da ke wannan faɗan da su bi dokokin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa domin kare fararen hula daga cutarwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa da tashin hankalin ƙungiyar Boko Haram ya sanadin mutuwar aƙalla mutane 350,000 kawo yanzu, tare da raba miliyoyi daga gidajensu daga shekarar 2009 lokacin da abin ya faru.